Shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya karɓi baƙuncin babbar daraktar cibiyar kasuwanci ta ƙasa da ƙasa, Malama Palema Koke Mahilton, a yammacin ranar Talata 22 ga watan Nuwamban shekara ta 2022. Na ziyarci shugaban ƙasar don jinjina masa a game da hangen nesansa da kuma tattaunawa da shi kan hanya mafi kyau da cibiyar kasuwanci ta duniya za ta iya kawo nata ƙoƙarin akan abubuwan da shugaban ƙasar ya sa a gaba, musamman kafa masana'antun noma a yankuna daban-daban, har ma da batun Nijar ta shiga gadan-gadan kan sha'anin kasuwancin bai ɗaya mara shinge na nahiyar Afirka, in ji Madan Koke Mahilton jin kaɗan bayan ganawar da ta yi da shugaban ƙasar. Mun kuma yi magana game da batun alƙalumma na yaɗuwar al'umma da kuma batun ilimin yara mata da ke a matsayin batu mafi muhimmanci a zuciyar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Mun tattauna kuma mun yi musayar ra'ayi kan mafi kyawun hanyar da cibiyar za ta tallafawa jamhuriyar Nijar domin samun damar aiwatar da abubuwan da ta sa a gaba, waɗanda kuma suka yi daidai da sabon shirin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da zamantakewar al'umma na jamhuriyar Nijar, in ji ta.
Nous avons discuté et échangé sur la meilleure manière dont le Centre du commerce international.
Ta bayyana cewa sun zanta akan irin kulawar da ya kamata a baiwa yara mata don ba su damar ci gaba da karatu tare da ba su makoma ta gari ta yadda za su iya shiga cikin duniyar sana'o'i, in ji ta. Ta ƙara da cewa cibiyar da take jagoranta ta tanadi hakan. Mai girma shugaban ƙasa ya yarda cewa za mu iya yin maduganci a nan don samun damar taimakawa waɗannan 'yan mata su kasance daidai da yanayin zamantakewa da tattalin arziki, saboda abin da ke da muhimmanci a ƙarshe shine su dace da wuraren aiki, in ji ta.
Comme je le disais, s'insérer dans le milieu professionnel. Donc nous allons travailler avec nos contreparties nigériennes de manière à pouvoir matérialiser cet engagement que nous venons de prendre ensemble.